Lantarki mu na Abuja, inda Jabir Mustapha Sambo ya shirya tsab don karanto labaran duniya.
Rasha ta kai sabbin hare-hare a wasu tashoshin wutar lantarki na Ukraine da hakan ya haifar da rashin wuta a garuruwa da dama a faɗin ƙasar. Mutum biyu ne suka mutu a harin na baya-bayan nan a Kiev. Wani hoton bidiyo ya nuna yadda wata tasha da ke kusa da kogin Dnipro ke ci da wuta bayan harin. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce kashi 30 na 'yan ƙasar ba su da wutar lantarki saboda hare-haren Rasha na kwanaki 8.
We are trying to prepare ourselves. Quite a lot of people.
Wata mazauniya birnin Dnipro kenan take cewa dole mu shirya kanmu, don tuni wasu ma sun fara sayan injin janareta da kuma man fetur don tunkarar lokacin sanyi. Ko a jiya Litinin, wasu hare-hare kan birnin Kiev sun kashe mutum biyar da suka hada da wata mata mai ciki da mijinta. Wasu ministocin gwamnatin Liz Truss a Birtaniya sun kare firaministar kan kiraye-kirayen da wasu 'yan siyasa suka fara yi na ta yi murabus. Ita kanta ta faɗa BBC cewa ba inda za ta je.
I will lead the Conservatives into the next general election.
Ta ce, "Ni zan jagoranci jam'iyyar Conservative a babban zaɓe na gaba. Abu mai muhimmanci shine an zaɓe ni ne don in samar da ci gaban da ake buƙata." Liz Truss ta yi amai ta lashe kan shirye-shiryen da gwamnatin ta bullo da su na yanke haraji. Lamarin ya haifar da faduwar farashin fan da kuma karuwar abin da gwamnatin ke kashewa. To amma ƙoƙarin ganin ta daidaita al'amura, wato Liz Truss ta sauke ministan kuɗin ta Kwasi Kwarteng, ta maye gurbin sa da Jeremy Hunt. A hira da editan siyasa na BBC Chris Mason, Firaministan ta ba da haƙuri kan abin da ta kira kuskure a kasafin kuɗin cike gibi. A ranar Litinin Jeremy Hunt ya soke kusan duka shirye-shiryen da aka bullo da su, kuma tuni an fara ganin sauyi a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe bayan matakin nasa. Hukumomi a Najeriya sun yi kira ga takwarorinsu a India da su tabbatar sun kare ɗaliban Najeriya da ke faɗin ƙasar. Kiran na zuwa ne bayan faɗa tsakanin ɗaliban Najeriya da na India a jami'ar Gonke da ke birnin Delhi. Faɗan ya tilasta ɗalibai sama da 80 daga jami'ar tserewa zuwa ofishin jakadancin Najeriya a Indiyar. Shugabar hukumar da ke kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, Abike Dabiri, ta ce ɗaliban kalilai ne suka samu raunuka yayin arangamar, kuma tuni kura ta lafa, ɗaliban sun koma makaranta bayan tattaunawa tsakanin wakilan ƙasashen biyu. Kuna shi waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan majalisa a Rwanda sun yi watsi da buƙatar yi wa wani ƙudurin doka kwaskwarima da ya buƙaci baiwa 'yan mata 'yan shekaru 15 damar shan ƙwayoyin hana ɗaukar ciki. Wasu 'yan majalisar ne suka gabatar da buƙatar da nufin ganin an samu raguwar 'yan mata da ke ɗaukar ciki suna da ƙananan shekaru. A yanzu sai mace ta kai shekaru 18 a Rwanda ke wato za ta iya yin amfani da magungunan hana ɗaukar ciki ko zubar da shi. To amma hukumomi na fuskantar matsin lamba daga masu rajin kariyar lafiya da shugabannin addini na sassauci kan batun. 'Yan tawayen Tigray da ke arewacin Habasha sun ce dakarun gwamnati sun shiga birnin Shire, inda ake ci gaba da gwabza yaƙi. A ranar Litinin gwamnatin Habasha ta ce tana da niyyar karɓe iko da filayen jiragen sama a yankin. Faɗa ya barke a yankin a watan Agusta bayan watanni 5 na samun zaman lafiya. An kuma kasa kai kayan agaji wasu wuraren saboda rikici. 'Yan tawayen na Tigray sun ce dubban mutane ne suka tsere da gidajensu saboda fargaba faɗawa wani sabon bala'i. Sun kuma yi kira ga al'ummomin ƙasashen waje da su sa baki wajen ganin an tsagaita buɗe wuta tsakanin ɓangarorin biyu. To ƙarshen labarin kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Jabir Mustapha Sambo da ya karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, jami'ai a Ukraine sun ce wani sabon hari da Rasha ta kai ya auka wa muhimman wuraren samar da ababen more rayuwa a faɗin ƙasar. Ofishin shugaban ƙasar ya ce an kai hare-hare uku a wata cibiyar makamashi da ke Kiev, babban birnin ƙasar. An bayar da rahoton wasu ƙarin hare-hare ta sama a Dnipro da Kharkiv da Zaporozhye. A birnin Zhytomyr da ke arewacin ƙasar ma hukumomi sun ce babu wutar lantarki ko ruwa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wata 'yar majalisar dokokin ƙasar ta Ukraine, Lesia Vasylenko, ta shaida BBC cewa Rasha na kai hare-hare ba ji ba gani don ƙara ƙaimin yaƙin da take yi a cikin birane.
They are using weapons which are zero precision, Iranian drones.
Ta ce suna amfani da makaman da ba su da wani takamaiman saiti, jirage marasa matuƙa na ƙasar Iran da kawai galibi sukan kai hari akan inda aka yi nufin kaiwa, har ma da duk wani abu da ke kusa, saboda ba su da wani takamaiman saiti. Mun yi tsammanin Rasha za ta ƙara zafafa kai hare-harenta kan gine-gine da masana'antar makamashi da kuma gidajen fararen hula tare da zafafa yaƙi akan birane a lokacin kaka ne. Amma sai gashi a yau halin da muke ciki yanzu lamarin na faruwa.
Exactly with that scenario taking place.
Rasha ta musanta amfani da jirage marasa matuƙa na ƙasar Iran wajen kai hare-hare akan ƙasar Ukraine. A ranar Litinin ne dai wasu jirage marasa matuƙa masu fashewa suka hallaka akalla mutane biyar a birnin Kyiv da kuma wani a birnin Sumy. Ƙasar Ukraine da ƙawayenta ƙasashen yamma sun ce ƙasar Iran ce ta aike wa da Rasha kayan yaƙi a wani mataki da suka ce na saɓawa takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya. A yayin amsa tambayoyi a wani taron manema labarai, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya yi ikirarin cewa Moscow ta yi amfani da nata makaman ne.
Нет, мы не располагаем такой информацией, используется российская.
Ko kaɗan ba mu da masaniya game da wannan labari. An yi amfani ne da kayan yaƙin ƙasar Rasha masu ɗauke da sunayen Rasha a jiki ne.
С российскими наименованиями.
Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa babu wata sauran hanyar yin wani zaman tattaunawa da Rasha. Mahukuntan ƙasar ta Ukraine na ƙoƙarin gyara ta'adin da aka yi musu, amma kuma sun damu matuƙa game da ko tsarin zai jure a yayin da lokacin hunturu ke tunkarowa.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To a Najeriya ma dai matsalar tsaron na ci gaba da haifar da zaman ɗarɗar, inda 'yan bindiga suka kai ƙazamin hari wani asibiti da ke jihar Neja, inda suka kashe mutum biyu da kuma garkuwa da da dama, ciki har da babban likitan asibitin da sauran jami'an lafiya. Majiyoyi dai na zargin maharan sun farwa asibitin ne domin kwashe jami'an lafiya da za su je su riƙa kula da 'yan uwansu da aka raunata a daji. Ga Umaima Sani Abdulmumin da ƙarin bayani daga Abuja.
Bayanai na cewa an kai harin ne a jiya da daddare zuwa wayewar asuba a babbar asibitin Abdulsalami Abubakar da ke yankin Gulu ta karamar hukumar Lafai a jihar Neja. Daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su akwai babban likitan asibitin da kaf ma'aikatan jiya da ke aikin wannan dare da marasa lafiya da kuma masu kula da 'yan uwansu da ke kwance. Wani mazaunin yankin a lokacin tattaunawarsa da BBC ya ce sun shiga yanayi na ɗimauta domin harin ya zo musu da bazata. Sannan ya shaida cewa cikin mutane biyu da aka kashe, ɗaya yanka shi maharan suka yi.
Misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na dare sun yanka mutane biyu. Akwai waje an yanka, an gaba da yaran shi guda shida, suna da sun gaba da mutane shi guda shida.
An ce akwai jami'an kiwon lafiya ma da suka ɗiba, kamar kuna da adadin jami'an har su nawa ne da aka ɗauka da kuma marasa lafiya?
Da marasa lafiya da waje suna aiki a waje suna daji yanzu sun kai 20.
To yanzu wani hali ake ciki a nan asibitin da kuma kewaye?
Wurin dai yanzu dai sai dai commissioner of police na Niger State da wajen su sojoji sun zo sun duduba, sun duduba da sun duduba shine sun koma abun su.
To kamar su mazauna yankin wani yanayi suke ciki?
To ga mu dai muna jima, ga mu dai muna shirye-shirye dai ga sarkin Lafai duka da ga game da muna tara wuri muna shirye ƙarfe 2 na za mu jana'iza na da ɗayan kuma shi Kirista ne auta da shi zuwa garin shi.
Ya kuma shaida cewa tsananin fargaba da aka shiga ya sa asibitin a yanzu babu kowa domin sauran marasa lafiyan da suka rage sun tsere domin tsira da ransu. Sannan akwai waɗanda ba su gama warkewa ba da su kuma aka sauya musu asibiti.
Da wani ma yanzu wani mara ciwo da ya zo gashi da safe na kafin ya gida shi da ya rasu, wani ma ya mashi aiki ya aiki shi ya ga ya ya ga buɗe da safe na ai gaba da shi zuwa Lapai yanzu. Yanzu ma ba kowa dai na kowa na kwashe kashi asibiti suna yi gaba duka dan an duka ba kowa asibiti kuma yanzu.
Bayanai dai na cewa 'yan bindigar sun shafe tsawon sa'o'i suna harbe-harbe, yanayin da ya tsorata jami'an bijilante da aka yi wa fin ƙarfi. Babu dai cikakkun bayanai kan adadin maharan da suka farwa asibitin, kuma ba a fitar da wata sanarwa kan adadin mutanen da aka yi garkuwa da su ba a hukumance. Sai dai wannan yanayi a yanzu ya tilasta mazauna yankin mata da ƙananan yara tserewa zuwa ƙauyuka makwabta a nan Lafai ɗin. Mai ƙoƙarin jin ta bakin jami'an tsaro, sai dai kawo haɗa wannan rahoton abin ya ci tura. Umaima Sani Abdulmumin, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
Kwamitin 'yan majalisar ƙasashen ƙungiyar G5 Sahel na duba hanyoyin da za su bi wajen nemo kuɗaɗen da ƙungiyar za ta gudanar da ayyukanta na shekaru 3 masu zuwa nan gaba da su, musamman ma ta fuskar tabbatar da zaman lafiya.
Wannan tattaunawa ta kwanaki 3 dai yana gudana ne a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, kuma ta samu halartar tawagar ƙasashen Chadi da Burkina Faso da kuma mai masaukin baƙi, wato jamhuriyar Nijar ɗin. Ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
Ta dai wannan ƙungiyar ta G5 Sahel ko kuma G5 Sahel, asalinta ta ƙunshi ƙasashe guda biyar da suka hada da Burkina Faso da Chad da Mali da Mauritania da kuma ƙasar jamhuriyar Niger. A wannan tattaunawa ta kwamitin 'yan majalisa na ƙasashen ƙungiyar ko mahalarta taron ke ƙoƙarin cimma. Alhaji Idar Muhammad na ɗaya daga cikin 'yan majalisar ƙasar jamhuriyar Niger da ke cikin kwamitin, ya muni ƙarin.